Gani a cikin wasiƙa, sannan na fahimci komai. Nisan da na da ke ba ni da wata manufa ba. Tafiya da gwanin ka tabbas ba abin da ya kai shi daɗi. In ka so kuma aka so ka, zai daɗaɗa zuciyarka. Ya zana yake fahimta, kin mallake zuciyata. A cikin jini da hanta, su nake yi mun rabauta. Angulu ta koma gidanta, na sami yaran ta huta. Don ta morewa rayuwarta, ba wanda ya takura ta. Ita burin sahibata, kullum na tsaya gare ta, don ba ta so na barta, muradin zuciyata. Dama ni ke na furta, kuma ke na tsayar gwanata. A yau na ɗaga tuta, don a sokin mun gata. Na tuna da maganganunta da ta ce mini kar na barta, ranta ba na so na ɓata, dan a raina da tausayinta. Ko a baya da na guje ta, dan na tafi makaranta. Ba wai domin na ɓata, ko na harzuka zuciyarta. Na tuna wataran ubanta ya kira ni akan batunta, ya ce mini wai na barta tunda na tafi makaranta. Sai na kasa na je na furta mata dan kada ma na ɓata mata duk wata walwalarta, dan akwai rauni gare ta. Kullum ina kira ta domin na ji furucinta, ita dai kullum batunta, kar na sauya na guje ta. Rabi'a 'yar makaranta, mai tarbiyya abinta, ni ma dole na yabe ta, dan na yaba hankalinta. Mun yi hutun makaranta, na shiri zan je na ganta. Doki na tun a mota, zan sadu da sahibata. Ke na baiwa ragamata, in biya ta kun kasaita. Je ki nemi guri ki huta, na fi so ki yau bajinta. Ga saƙo na gare ta, da isarwa zuciyarta. Zan so ta saka a ranta, Allah wanda ya yi ta, shi ya sa ni na kama santa, kuma zan zama mallakinta. Zan nuna mata gata, ba wani da zai taɓe ta.